Akara Ghana, Alhaji Ahmadu Musa.
Ahmadu Musa Manga, Sarkin Zafarawan Akara.
Muna roƙon Allah inda aka tsaya lafiya, Allah sa ƙare lafiya.
Amin.
Damuwa Allah sa ka gaban shi.
Amin.
Da sarauta kuma Allah sa ka gaban shi. Sai abin da ake so, sai aiki da ake so. Allah sa saboda roƙa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. Allah sa ƙare lafiya.
Amin.
Lafiya, Allah sa mu tashi lafiya. Kowa Allah kai shi da lafiya. Salatu ala nabi.
Sallu ala nabi. Za mu ci gaba da program yadda yake. Mun zo, kamar yadda na faɗa baya, muna tare da mai martaba sarkin, akwai sarkin zangon ainihin Nasarawa, Amidu Ibrahim Kabore, muna mai Ablekuma Central, Isa Suleiman, sarkin Wangarawa, shi ma na Ablekuma Central, sarkin Sisa, wato Sisalawa na Greater Accra, Imrana Mada, muna ma barkumi na Ghana. Anyway, Alhaji Nasiru Alhassan yana nan. Sannan sarki da kamar yadda na faɗa baya, wato Hashimu Ahmadu. Akwai wanda ainihin Galadiman Hausawa na Kwabenya, wato Yazidu Wamban zangon Accra, Umar Faruk Salaga yana nan, za mu yi aiki da shi kamar yadda yake. Muna yi wa ainihin sarkin Zabarma na Sabon Zango barka da zuwa, ɗan uwansu murna na wannan rana na aski da za a yi da kuma naɗa fadawa. Muna musu barka da Allah je a tanadar musu gun zama da wuri so mu iya shigar da program. Taya ainihin ɗan uwansu mai martaba sarkin zango mayaƙi da cewa mai martaba sarki ya Hamisu Bako the Sixth ya yi murna. Ma ciyaman na wannan zama, kun duba zama ne na sarakuna. Ka duba hagu dama, in an ce in ana dara ana fidda uwa. A nan su za su tafiya. A nan za mu fidda chairman kuma at the same time wai suriki ne na Accra, wanda yau shi ya tara mu nan, affable, charismatic, and indeed influential chief. Atakbir, chairman, the audience.
Ga mu nan kuma Allah ya sake tara mu a ƙarƙashin leman nan na mai martaba sarkin zangon Ankara baki ɗaya, Sarki Alhaji Yahaya Hamisu Bako na shida. Mun gode ma Allah da wannan taro. Wannan ɗan uwa namu ya miƙa hannu ya yi gayyata, abin da aka daɗe ana shiryawa, Allah ya kawo mu lokaci kuma an zo. Mai martaba ya ce yana ma kowa godiya, yana ma kowa godiya. Muna roƙa maka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka ikon tafiyar da wannan al'amari har mu ga ƙarshen shi lafiya. Tare da cewa muna tsaka mai wuya na hali da wa'yansu jarabta da Allah ya jarabce mu da su na ciwo, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kamanta kiyaye doka, insha Allah mu yi shi akan lokaci, mu kuma tashi akan lokaci ba da ɓata lokaci ba. Muna godiya, mai martaba ya ce ya gode, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya ba mu sa'a mu yi lafiya mu kare lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode.
Sure. Aha. Kai dai Da kuka ga an ɗan break protocol kaɗan, sai ku yi haƙuri. Wai za a yi wani adjustment na kujeru da ba komai ba ne. Za a yi
Amadu Musa Manga, sarkin Zafarawan Akara.
Wasu sarkin ado, Amadu sarki mai tarin nasara.
Amadu Musa Manga, Sarkin Zafarawan Akara.
Za a yi aski.
A faɗa a cika shago.
Gama Allah kada daɗe wajen.
Amadu Musa Manga, sarkin Zafarawan Akara.
Da ya faɗa zai cika a sarki na Zamfarawan
A zo a ci gaba da aiki. To abin da yake akwai wasu sun ce an ce aski aski, to muka ga wani ɗan yaro na ga ainihin
Amadu Musa Manga,
Abdulsalam Magaji bafade ne na fadar sarkin Hausawa na Nima, shi ma ya je an yi wannan negotiation da shi, ba komai sa ba, saboda kamar yadda kuka ji an ce magaji, to shi ɗan gado ne ta wajen huskan aski. Na ga Hajiya Turai tana kallo na, kuma ya yi daidai, haka muke so, komai na tafiya da ya kamata. A wannan program ina jin gaba ya duk wanda ya kalli Gaskiya TV ya duba full coverage, don na ga cameras su a nan, sannan Hausa Television ma su ma sun haska, duk da yake kan wato social media su suke aikin su, amma sannan other media partners.
Musa, sannan Alhaji Musa, Haji Musa ikon Allah, Haji Musa ikon Allah, Fu'adu na gaishe ka, Fu'adu na gaishe ka, Usman na gaishe ka, Usman ina gaishe ka, Rashida gaishe ki, Rashida gaishe ki, Fa'iza ina gaishe ki, Fa'iza ina gaishe ki, Shema'u na gaishe ki, Shema'u na gaishe ki, Sadiya ina gaishe ki,
A nan muna tare da mai martaba sarkin fadar wato Ashanti yana nan tare da mu. Wanda ke gwada cewa
gaishe ki, Hafsatu
Ok, to, ka ji magana wato. Aha. To amma dai to shi kenan, ba laifi. Da dai na so da sai an gama aski sai a zo a yi ɗinki, a yi bikin da za a yi, to amma ba laifi. Galadiman Bare-bari kasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Gode wa Allah sarki wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka da wannan lamari mai haske da ke ƙara ɗaukaka addinin Musulunci. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka gode wa sarki wanda shine ya naɗa wannan sarki namu mai albarka da sauran fadawansa. Wanda sarakuna suka mara musu baya aka halarci wannan aski. To Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya sa albarka a ciki. Shi sarauta dai, kamar yadda kullum ake mana bayani, Allah shi ne sarki.
Kuma Allah shi ke ba da sarauta. Yasa idan Allah ya ba mutum sarauta, sai jama'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan da aka ba sarauta ta fuskan Allah nan su ma su zaɓe shi su ba shi sarauta. Duk wanda aka ce da shi sarki ne, wajibi ne ga dukkan jama'a wa'anda ke sun naɗa shi su taimaka masa yadda lamarin sarautar nan zai tafi daidai. Shi kuma wajibi ne a kansa duk jama'a da ke ƙarƙashinsa ya tausaya musu, ya rinka shawara da su kowane lokaci, lamari ya tafi daidai matukan ya yi shawara da su. Kai ya ga an riga an naɗa ni, yau ni ne sama, ni ne kansu, a'a. Sarautan baki ɗaya na Allah ne. Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Qul Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha." Kace ya Ubangiji mai mallakan sarauta, Allah ne mai mallakan sarauta. Tutil mulka man tasha, kana ba da riƙon ƙwaryar sarauta ga wanda ka ga dama. Wanda duka aka naɗa shi sarki ne, amma riƙon ƙwarya yake. Hakika kenan Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe ko idan an naɗa ka sarauta, wani siffa ne daga siffofin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙawata ka da shi. A nan abin da za ka yi ne, shi Allah subhanahu wa ta'ala wani shi ne sarki mamallakin kowa da komai. Ya Allah yake, Allah as-saburu ne, Allah mai haƙuri ne, sarki ka zamo mai haƙuri.
Galadima, Galadima na fadar sarkin Zango na gaba. Ok, to shi kenan. Yahaya, yawa. Batch. Bayan an gama sai mu kirawo next batch. To ina jin
أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا قاضي الحاجات ومجيب الدعوات، استجب دعاءنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء من تشاء وتشاء عقيما إنه عليم قدير. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز كل شيء قدير. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء بغير
Muna jin mu a nan, iyayenmu mata, muryanku na kawowa nan da haƙuri.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتولج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير
Mun gama na wayannan mutum mai Kano Abdullahi. Jama'a takbir. Allahu Akbar. Takbir. To yanzu za su tashi, so su duka su shigo ne sai a yi na kamar yadda dai na faɗa, in an gama sun zo su mun haɗa su baki ɗaya sai a yi biki kamar yadda yake. Ha, amma da Allah bauda dai.
بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
تولج الليل في النهار والليل في النهار والنهار في الليل. الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء وترزق من تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
Amin.
وتنزع الملك ممن تشاء.
Amin.
وتعز من تشاء.
Abin da yasa idan muka ba da muka ce a shigo a yi biki, gun bai ɗaukan mu ne. Idan muka ce a dakatar, in an gama a tattara su gu ɗaya, su samu a je a yi biki da kyau. Ok, Alhajin al'ada ne. To shi kenan, mun gama da wannan gaba, kuma sai a kai kujera ɗaya a ajiye, amma har yanzu Sadiya. To, wato magajiya na sarkin zangon Ankara baki, wato an wakilta, wato wanda take, aha. Atakbir! Atakbir! Good, yau kin zama sarauniya a fadar sarkin Zamfarawa na Accra. Magajiya za ta yi wannan naɗi, za ta kunce, to naɗi ne dai har yanzu dai. Haka shi ma za mu ce an yi. Yau tauraruwan sarkin Hausawa na Nima kenan za ta mana da aiki, wato Hajiya Turai. Mun gode, Allah ya sa. Hajiya Zurfawo, giwan sarkin Hausawa na Nima kenan. Ta yanzu dai za mu koma gun magajiya, ke za ki muna na huɗu, wato zuwa ga wakiliya. Ainihin wato jakadiya kenan, wanda Hajiya Turai ainihin za ta mana wannan aiki, zama the fifth and the last one, insha Allah. Sannan daga baya mu zo mu fito da tsayi biki. Mun gode. To Hajiya Turai, bismillah, ke ma Jummai kenan. An yi na Gimbiya Aishatu Yakubu Lami, an yi wannan. Mun gode, mun gode. Atakbir! Kun ga difference. Gun da ka je kai ma ka je ka faɗi ka ce ka ji ga namiji mai buɗa. Mata shi kaɗai ya cover. Da Allah yi mana sau guda kuma. Yanzu ai zai yi nasiha. In ya yi nasiha aka yi duk wani abin da za a yi, daga baya an zo a kira ku baki.
Ina yaba Honorable da ya ce godiya ƙwarai da Gambo, ina musu godiya ƙwarai da gaske. Honorable Lartey, ina zama Galadima na ne, sai gudu, sai gudu. To amma yanzu zan kawo shi fada, Allah ya yarda. Fadawa ina kuke? Ku buɗe kunnen ku, ku ji da kyau. Ba wai an naɗa ku fadawa kawai ba ne. Hatta ni da kaina ina ƙarƙashin sarkin Sabon Zango. Ni ba mai zama ba ne. Na je na ga sarkin Sabon Zango, ya ce ga abin da yake so. Ya ce haka ne, tun da kai ba mai zama ba ne, a yi ƙoƙari a yi wanga naɗi. In ya so na ba ka hanya, duk garin da za ka. Shi yasa ina son gaya muku, sarkin Sabon Zango, ni ina ƙarƙashinsa, ku kuna ƙarƙashinsa. In sarkin Sabon Zango ya yi kuwa, ya yi kiran maza maza, saboda Allah da Annabi. In ba haka nan ba, muƙamin ka nan zan sauke ka. Na biyu, ubana, kakana, shi da ubana suka tashi aka musu aure tare. Sarkin Shukura ubana ne ƙwarai da gaske. In ya yi kiran, wallahi, wallahi, maza maza.
Jama'a masu kallon mu, har wa yau kuna kallon mu wurin taron da ake yi a unguwa da ake ce ma Zango, wanda ake nada sarkin Zamfarawan Greater Accra a jagorancin mai martaba sarkin zangon Ankara.
Ga mu a gun Sarkin Zangon Ankara, saboda wani abu yake da shi, wani irin nasiha yake da shi da zai yi da fadawa da aka nada game da ainihin sarautar Zamfarawa. Barkanmu da kasancewa da kai, sarki.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba fadawa kaɗai ba, duk wanda ke nan ga, nasihan da zan mai shine mu fita cikin halbe-halben 'yan uwa, mu fita cikin soke-soke na 'yan uwa, mu fita cikin buge-buge na 'yan uwa. To, me bai fitar da mu cikin wanga? Sai shafi. Menene shafi? Ilimi. In Allah ya sa muka ba yara ilimi, wallahi mun fita cikin wanga abu. Ni shi ke damuwa na. Abin da nasihan da zan bayar kenan.
Sarki, ka yi hankuri. Karshen gargadinka da shi sarki da aka yi abin, me ka shi za ka da sarki shi kuma da kansa?
To, shi dai Sarkin Zamfarawa, tun bai ci sarauta ba yana yaro. Yaro na ne na wajen aiki. Shi yasa na san halin shi. In an goya mai baya, to an fi inda ake ga.
Amadu Musa Manga, Sarkin Zamfarawan Akara.
Allah taya ka riƙo, addu'a mu ba za mu ƙi maka ba.
Sarkin Zamfarawan Akara.
Ilahu kai ya zaɓa, babu wanda za ya ce ma ba haka ba.
Amadu Musa Manga, Sarkin Zamfarawan Akara.
Zamfarawa na ta yabon ka dan kana da sauƙin al'amari.
Amadu Musa Manga, Sarkin Zamfarawan Akara.
Wasu sarkin ado, Amadu sarki mai tarin nasara.
Amadu Musa Manga, Sarkin Zamfarawan Akara.
Zai cika a sarki na Zamfarawan Akara.
Amadu Musa Manga, Sarkin Zamfarawan Akara.
Mota don mahassada su bar ihu a gari.
Amadu Musa Manga, Sarkin Zamfarawan Akara.
Masu kallon mu, kuna tare da ni da Alhaji Lukman Suleiman. Yake shi ma yana cikin manyan unguwa da ake ce ma Shukura, kuma ya kasance na'ibi ne na unguwar Shukura. In aka ce fadawa, fadawa ana nadi ne, bayan an kare kuma akwai aiki. To muna son wani irin gargadi kake da shi da za ka yi da fadawa saboda kada a take hakkin juna. Bismillah.
To, muna tsammani ne lalle shi sarkin namu je wurin inda za mu yi aski. Ina wajen na dai bar wurin ƙarfe 12 daidai. Yanzu nake tambaya ya zo, aka ce eh, ya zo. Ce to bari in tafi kuma in zo in taya shi zama saboda mutuncinsa, mutuncin da yake da shi game da jama'ansa. Lalle har wa yau sai mu ce wannan sarauta da aka ba shi, sarauta ne da ya kamata, ya kamace shi na Zamfarawa. Ɗan tarihin da zan bayar kaɗan shi ne dai, in dai an zaɓi shugaba kamar yadda aka zaɓe shi, mabiyansa nuna mai girmansa ko da wani lokaci. Sa'an nan dukkan ku kuma kowa da ɓangarensa, kowa ya kula da ɓangaren da aka ajiye shi daidai yadda ya kamata. Dinga ba juna girma. Kuna ba juna girma, amma kamin wannan ya kasance, sai an fidda wani abu, wani dauda da ke cikin zuciya, shine hasada da girman kai. In dai an fidda hasada da girman kai a cikin zuciya, Cikin zukata, sai ga komai na tafiya daidai da ladabi yadda ya kamata. Wani abu zai kasance tsakaninku, tun da yake shugaban naku na nan, ɗaya cikin ku zai ba shi labari ga abin da ke tafiya, zai kawo wani kuskure. Shi kuma shugabancinsa, tun da Galadima na nan, zai kira ku a shirya komai yadda ya kamata. Sa'an nan ku dinga bin sa, da yake yanzu shugaba ne, ko ina da shi, yana da kyau, yana tare da wasu suna Fadawa ko wani lokaci suna tare da shi.
fadawa.
Ɗan ƙaramin gargaɗin da zan bayar ke. Amma shi, ya sunan Galadima, na ga ya ɗauko wasu tarihi da ban san dai zai iya kawo wannan tarihi ba. Wallahi, mun komo Shukura nan ga 1963, amma su mun zo mun same su da mamman shi da babansa da yayaninsa duka. Gidansu ke bakin hanyar nan, inda aka yi drug store. Gidansu a cikin wurin na waya na kura ne ba su. Na san su, na san babansa, na san mamansa, waɗanda ya ambace su duka na san su duka. Amma ban san hankalinsa dai ya zo ai ya dinga ba da tarihi. Saboda shi yana ba da tarihi, muna kallon sa ne. To, Ubangiji Allah ya ƙara haɗin kai.
Amin, amin.
Allah ya ƙara soyayya.
Amin.
Kuma sarkin Allah ya ƙara mai daraja.
Amin.
Allah ya kiyaye mana shi.
Amin.
Yana da ladabi, yana da biyayya. Kuma shi ma ya tafi da ladabin da biyayya. Yau na da harkoki, amma saboda ya ce na bar nawa harkoki, ce na je na zauna. Saboda shi ban da wani magana da yawan da zan yi. Ina ma sarki addu'a. Sarki Allah ya ƙara maka. Sarki Allah ya kiyaye ka. Sharrin mahassada, sharrin makiya, Allah ya kiyaye ka. Sharrin munafukai, Allah ya kiyaye ka. Ma'ajin gan da aka ajiye ka, Allah ya zaunar da kai lafiya. Duk abin da zai kawo damuwa wajen mazaunin ka, Allah ya kiyaye. Ɗaukaka da daraja, Allah ya ƙara. Kan haka za mu karanta Fatiha.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku, wannan shirin na gargajiyar mu a yau shiri ne da ke kawo muku tarurruka daban-daban, shagulgula daban-daban. Kamar da muka je a unguwa da ake ce ma Sabon Zango, muka ɗauko muku wannan shirin da ake yi na nadin fadawan sarkin Zamfarawa na Greater Accra. A cikin fada kuma ga mu tare da mai martaba Sarki Alhaji Ahmadu Musa Manga, wanda ake ce ma sarkin Zamfarawan Greater Accra. A cikin fada ga mu da manyan fadawa, kowa da kowa da aka nada fadawa, sa'an nan kuma aka yi aski. Mun zo a cikin fada saboda shirinmu ga shiri ne na gargajiya, kasancewa kuma sarkinmu sarki ne na gargajiya. Shi yasa mun zo mu tattauna da sarki game da taron da aka yi yau. Wani nasiha sarki yake da shi da zai gaya da fadawa? Wani godiya sarki yake da shi da zai yi da wayanda suka zo domin su shaida wannan taro da aka yi? Masu kallon mu, ku kasance da mu.
Bayan haka, an min naɗi, an naɗa fadawa. Fadawa ba wai sunan an muku naɗi. In an muku naɗi, ku cire wannan abin ga naɗin, ku je ku ajiye. A'a, duk lokacin da sarki ya neme ku, ya ce kira da asuba ne, tsakan dare ne, sai ku amsa masa. Ku amsa ma sarki, don ku da ku ɗaukaka wannan sarauta. In kun ɗaukaka, to shi ke kowa ya samu. Amma in ana kira ba ku zo ba, ana kira ba ku zo ba, kun ga sarauta ya faɗi. Sarauta kuma sai da fadawa. Me yasa aka ce mu yi naɗin fadawa? Don sarauta sai da fadawa. Sarauta in ba fadawa, har yanzu gurgu kake, baka isa cikakken basarake ba. Sai sa godiya nake. Ƙarshen magana na, ina yi ma ciyaman Na Gaskiya TV, ina mai godiya ƙwarai da gaske, Chairman bai wasa da ni. Alhaji Kamal na TV, Gaskiya TV, ina mai godiya da mutanen da sun ka zo da su duka, wallahi ina musu godiya ƙwarai da gaske. Allah saka da alkhairi, sun riƙa ni, sun riƙa ni, kuma sun gwada min soyayya. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi, 'yan Gaskiya TV. Jama'a, Gaskiya TV, wallahi babu ɗaya, babu ɗaya, na koma na faɗi kuma babu ɗaya. Yau shi ne abin ganmu a Hausawanmu na Ghana da muke duba, muke samun alfarma, muke jin daɗi akan wannan Gaskiya TV. Shi yasa jama'a musulmai, Gaskiya TV taku ce, tamu ce. Shi yasa ina tsammani inda zan tsaya da magana na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan haka sarki, follow-up question, kasancewa ka zama sarki, sarauta kuma ana bayarwa ne saboda ci gaba. Sarkin Zamfarawa na Greater Accra, wani irin yunkuri kake son ka yi domin ka ga ci gaba na yaran Zamfarawa na Greater Accra? Don yau in ka duba batun shaye-shaye ya zama ruwan dare gama gari. Kowane unguwa za ka bi sai ga yara ba a son sana'a, ba a son wayansu abubuwan kirki, hasatan ba su zuwa school da wayansu abubuwa. Wani irin yunkuri za ka yi kai da fadawanka domin ku ga an magance wanga abu?
Insha ma Allahu, Alhaji Kamal, ka yi tambaya. Kafin in baka ansa, ina tsammani da mu da sarkin sabon zangon Ankara, Alhaji Hamisu Bako, mun tashi da abin da ya sunansu, fadawa, mun tashi tsaye, mun je mun ga police commander. Ina tsammani muna cikin wannan shiri da za mu yi, insha ma Allah, wannan abubuwan da ke cikin mun tashi tsaye ƙwarai da gaske. Kuma da yake kuma ni yanzu na naɗa fadawa na, zan goya ma sarki na, Sarki Hamisu Bako na Great Accra, zan goya mai baya, insha ma Allah, mu achieve wannan abun da muke nema, insha ma Allah.
Sarki, Zamfarawa da Hausawa kuna da samaruna shahararru wanda aka san su, wayanda masu hannu da shuni. Wani irin kira za ka yi musu saboda su zo su taimaka da masarautar Kano?
Masha Allah, kiran da nake yi ma Zamfarawa na Great Accra, ina tsammani sai ku yi ƙoƙari ku gurguso kusa da wanga sarkin Zamfarawa na Great Accra, mu tara Zamfarawa, don ina tsammanin Zamfarawa sun shigo cikin garin ga wurin shekara 170 kenan, according to the yanda an ka bani story. Shi sa yau Zamfarawa muna da majority mutane cikin garin ga, cikin Ghana gaba ɗaya. Shi sa maganar da zan yi muku, ku yunkuro, ku taso, ku zo mu kama, mu duka ɗaya ne, mu duka ɗaya ne. Ba ma Zamfarawa kaɗai ba, duk wanda ya so mu, ya so wanga masarauta, ya yunkuro ya zo, insha ma Allah za mu kama shi da kwa hannu 10. In Allah ya yarda za mu yi aiki da shi, Allah ya yarda komai zai tafiya daidai.
Bayan haka masu kallon mu, ku bibiye mu kuma saboda za mu je domin mu yi fira da Galadiman Zamfarawa. Saboda yau in ka duba ba zai yiwu mu shigo cikin fada ba mu san kabilan ba. In aka ce Zamfarawa, su wane ne Zamfarawa? Ina asalin Zamfarawa yake? Ku bi mu saboda mu yi fira da Galadima. Masu kallon mu, kamar inda muka gaya muku, ga mu tare da shi wannan babanmu nan, Alhaji Abdullahi Mai Kano Dansara. An ce wai ba za ka iya ka san kabila ba ka san asalin kabila ba. Shi yasa in aka ce Zamfarawan Ankara, ina masarautar Zamfarawan Ankara ya fara asalin shi?
Asalin shi, na gode wa Allah da Allah ya sa yau muka kai wanga lokaci. Ba taɓa samun irin yau cikin tarihin Zamfarawa na Ghana duk baki ɗaya ba. Sai irin yau da aka yi yau biki Zamfarawa baki ɗaya, shi mai martaba Sarkin Zamfarawa na farko a duniya wanda za a duba shi a duniya duka, wanda za ka gani a yau shi ne Accra, Ghana, wanda ba a taɓa yin wani sarkin Zamfarawa da ya kai irin wannan. Ba a taɓa samun irin wannan ba. Zamfarawa dai sun fara shigowa cikin Ghana tun cikin 17 suka shigo. Ana ji cikin wanda kakanmu guda, wanda ke kakanninmu da yawa sun taso daga, sun fito daga arewa, arewa kuma cikin Zamfara State. Zamfara State nan kuma cikin Ƙauran Namoda. So shi cikin Ƙauran Namoda ne suka yi yawo, yawo suna tafiya, suka zo suka kafa zango a Kuduru, suka zo Anka, muna da wasu mutane daga Anka, muna da wasu daga Dogon Mage, muna da wasu daga Jega. Jegan ma suka kafa tushe wurin da suke gabaki ɗaya, wurin shi aka sa wurin Ƙaura. Ƙaura kuma su wane ne suka kafa? Sun taso ne suka zo suka zauna wurin mutanen Ƙaura. To wurin kuma ka duba Ƙaura duka Zamfarawa ne, kuma Zamfarawan da ke wurin, mu gidanmu kakanmu Alhaji Malam Rabi'u Dan Malam, gidansu gidan malamai ne, kuma har yanzu suke malantaka masallacin Juma'a na Jega. Muna da babban malami wanda muka sani, wanda kowa ya san shi cikin Jega, shahararren malami ne, shi kakanmu ne. Kakanmu ne, ce masa Hali Jega. Duk wani shehu da ka sani cikin Jega wanda yake yanzu ana tunƙaho da shi, ana ji da shi, to insha Allah ya yi karatu wurin Malam Hali Jega, wanda yake kakanmu ne daga nan Ƙaura. Kuma nan Ƙaura muna da shiyan da yake shiyan Yircin, kuma nan ne daular mu da gidanmu yake. To shi wannan kakanmu Muhammadu Rabi'u zai taso daga can, ya taso daga Jega kafin ya zo, da yake yawo a ƙasa suke zuwa, a ƙasa suke zuwa, da ƙafa suke zuwa har suka shigo nan. So shi farko da ya zo, ya zo cikin 17, amma ban iya kawo maka cikin ainihin shekarun da ya zo. Ya zo ya duba gari yadda gari yake, ya koma. Da zai koma sai ya je kawo matarsa, wanda yake matarsa ce wanda muka sani Lansu. Daga baya kuma sai Allah ya kaddara ta yi hajji. To ita wato matan nan Lansu, Allah ya mata baiwa na ‘ya'ya guda huɗu ta haifa. Kafin haka nan ta haifi farkon ɗanta shine Mamman na Jega. Sannan na biyu, lokacin da ya ɗauko ta ya kawo ta, suka zo suka zauna nan, na ya haifi nan Mamman na Jega, daga can aka zo da shi. Amma ita ƙanwarsa wanda ke bin mai ita ce Fati Yambo. Ita an haife ta ne nan Tudu.
Ina ya fara zama?
To lokacin da suka zo nan ne sun zauna a Tudu.
Farkon zaman shi.
Eh, cikin Accra Tudu. Da suka taso a Tudu ne suka zo sabon tsohon fadama. Amma tsohon fadama ba su daɗe ba sai suka dawo zangon Tudu suka zauna. So shi ta wannan kakanmu Hajiya wanda yake Lansu, muna ce mata Safiya, ita kuma ce Hajiya Iya. Hajiya Iyan nan ta kafa tarihi mai yawa. Mu nan da muke zaune cikin Shukura, ita ce wanda suka zauna tare da shi wanda aka ba ƙasar ga, Baba Kwata. Lokacin suna zaune gida guda, sai ta zo, ya zo ya ce mata to an ba shi ƙasa ya zo ya sayar. Sai ce to shi kenan, mun zo mu duba. Sai ce to ke ma ki zo ki nemi. Sai ta zo ya ba ta wani ƙasa nan cikin Shukura, sai ta zo ta kawo kafa zango ita da ita Fati Yambo wanda ke ita ce wannan. To kafin Fati Yambo da aka wancan Fati Yambo sai aka haifi shi kuma babanmu guda wanda ake ce masa Alhaji Musa Rabi'u Dan Malam. Shi ne baban shi sarkinmu, sarkin Zamfarawa, Alhaji Ahmadu Musa Manga. To kafin shi kuma akwai ɗan autansu da yake yara huɗu ne Allah ya bar mata shi wannan akwai wani guda kuma wanda ake ce masa Garba. Shi ne ake ce masa Abubakar Garba.
Kuma duka biyu Allah ya sa su sulhunta. Amma ita Hajiya Iya, za mu dawo kanta. Ita tana da tarihi. Don lokacin da aka zo Shukura, ina ji da Baba Kwata ya ganta ya mata magana, shi wanda aka ba ƙasar garin Shukura shi ne Atiya, shi ya zo sayar da ƙasar Shukura. Amma kafin ya zo, shi ya tambaye ta, shin wani suna ake so a sa ma Shukura, wani suna ake so cikin garin ga a sa? To lokacin kuma Allah ya kaddara kafin ma su yi haka sun rabu da ita, sun rabu da shi kakan namu mai suna Ɗan Malam Muhammadu Rabiu, shi kakanmu wanda ya haifi sai ya uwanmu, iyayenmu baki. Sai ya auri wani, ta auri wani mutum, shi ma ɗan Sokoto ne, muna ce mai, shi ma kakanmu ne wanda yake ya riƙa mu kamar shi ne ya haife mu, shi ne ake ce masa Magaji. So lokacin korin bushe muna cikin tare da shi ne Allah ya mai rasuwa. To ita Hajiya Iya nan ga tarihi, Hajiya Iya ita ta sa ma garin ga Shukura, Shukura. Shukura, Shukura, ita ta sa ma garin ga aka nemi suna, ita ta sa ma garin ga Shukura. So shi nan cikin Shukura ko cikin Ghana, ina ji mu sanannu ne. To kafin ma in wani magana, ina ji wani babban malamin mu ya zo nan, kila ya iya karkare wannan magana, kila su ma shi ne. Amma ina ji nan garin ga Shukura, ban cewa mun zama na ɗaya, amma in aka ce biyu, uku, to muna cikin wannan tafiya.
Wato kana nuna cewa Zamfarawa su suka kafa Shukura.
Insha Allah. Ita yar uwanmu ita ta sa ma suna Shukura, Shukura. Kuma kaga unguwan da muka je muka yi aski, unguwa ne yake na Zamfarawa. Sai muka ce ba mu son a ɗaga wani taron zuwa wani wuri, sai dai wannan wurin, saboda tushe ne na Zamfarawa baki ɗaya. Wanda yake garka ne na Zamfarawa, shi ne kuma malam duk wanda ya zo wurin Bazamfare, shi wurin shi yake sauka, ya tarbe shi kuma lafiya, a kare da shi lafiya har ya koma. Sannan muna jin waɗansu suna cewa wai ba Zamfarawa ko muke na asali ba. To ina ji mu muna da tarihin kanmu na kanmu da kanmu. Saboda shi muna cikin babanninmu, na san kowa ne, in ma baka san shi da ido ba, ka ji sunan shi, Abubakar Gumi, Sheikh Abubakar Gumi. Kuma yana cikin babanninmu wanda ke tarihin mu da Gumi, in na je duk da na je Jega sai na biya wani. So shi mu tarihin mu bayyananne ne, ba wai mun zo a baki ba ne ko a'a. Kuma wani abin da nake so sanar da ku kuma ku sani, ga media, wani lokaci na ji wani magana aka ce ai shi sarkin mu ba Bazamfare ba ne, Banufe ne. A'a, sarkin mu bai alaƙa da wani Banufe ba. Shi ainihin sarkin mu, ubansa Bazamfare. Wanda ta haifi uwarsa ita Bagimbana ce.
Duka Hausa.
Duka Hausawa. In ka je Jega ka ji wani wuri ana ce mai Gimbanawa. To kuma Gimbanawan nan suke da sarauta har cikin Birnin Kebbi, sarautar Gwandu. Kaga inda suka yi ƙarfi kenan. Sannan muna da mutane Zamfarawa wanda suke Dindin Mahe, Gumi, Anka, abin da ya kama kafin ma tarihin ya zo, ina ji na ma zo ta gaba-gaba. Kagan Zamfarawa sun mulkin duniya kafin zuwan Shehu Usmanu. Daular su mai ƙarfi ne kafin Shehu Usmanu. Kafin Shehu Usmanu ya zo, sai Gobirawa suka tarbi Gobirawa. Suka tarbi Gobirawa, suka riƙe Gobirawa, da Gobirawa suka yi ƙarfi, sai Gobirawa suka ci su da yaƙi. To mafarin da daular Zamfarawa ya kwanta ƙasa kenan. Sau shi da ya kwanta ƙasa, da ake cikin tafiya kuma sai Fulani, daular Shehu Usman ya zo, Shehu Usman ya zo, sai ya zo a merge. Wani lokacin su Zamfarawa musulmai ne na ainihi. Don shi kakan namu Malam Bawa Bazamfare da Malam Sambo, ina ji mutane ne wanda yake kasance malamai ne kuma suna bin shari'ar musulunci ƙwarai so da ƙafa. To shi lokacin da Yarima ma ya zo ya zama gwamna, sai ya nemi wannan abin zai maimaita irin wannan tafiyan da aka yi. Sai kuma Allah ya kaddara ya maimaita wannan tafiyar, Yariman Bakura. Sai maimaita saboda Zamfarawa mutane ne wanda suke bin diddigi ga lamuran abubuwa da dama. Sai in ce maka yanzu alhamdulillah, in mutum na neman ilimi na Arabiya, sai ka je Gusau ka samu haddace Qur'ani.
Wanda yake muna da Sheikh Malam Balarabe, wanda yake kowa ya san sa, masani ne na Alƙur'ani da fiqhu daban-daban. Shi a gwargwadon tarihin da zan baka na Zamfarawa. Zamfarawa dai ba baki ba ne Ghana, kuma ina ji kowane loko ka shiga. Ko kuma shi ne kaga yanzu muna da sarkin Zamfarawa wanda muka aka naɗa a Kwatema, shine Alhaji Adamu Bami, sarkin Zamfarawa kenan na Kwatema. Muna da wani Eastern One, muna da wani Kumasi, Eastern Region, muna da su. Ka gane ko? Saboda shi wanga dai buki ba a taɓa yi ba, kuma ba za a ƙara yin wanga irin wanga buki ba.
Haka ne Galadima, sarkin Zamfarawa da ka faɗi, wayannan inda aka nada nan, wato su suna pay allegiance to sarautar ne da yake wannan Greater Accra ne. Wato suna kasan sarki kenan.
Kafin maka wanga magana dai, ka san da muna da accent cewa sarkin Zamfarawa ne wanda yake na zango. Zango kuma da ake gwadawa zangon Bako. To, lokacin akwai babanmu, ina ji ka san Zakari, wanda yake ya yi gudu Olympics Games. Ina ji yana cikin ƙannenmu guda. So, duk wani abin da za a yi na Zamfarawa, baban shi ake kira a ce kai ne shugaban Zamfarawa, ga al'adar mu. Saboda shi da abin batun sarautan ya taso, don ba a taɓa yin wanga sarauta ba. Sai aka ce to ya kamata a tunkare mu mu ji. Tunda in aka tunkare mu muka ji, in muna so abinmu mu riƙe, in ba mu so kuma to, sai muka ce a'a, ya mutum da abin shi wani zai zo ya fi shi iko. A'a, abinmu ne na gida ne, gadonmu ne, da shi muka zo, kuma da shi za mu koma abinmu. So shi ya kamata mu riƙe abinmu, don gado ne. Ka san Hausawa suna cewa gadon gida ba ni da bango. So shi wannan abin ne mu muka riƙa, muka ce to bari mu yi kanmu da kanmu. So shi ne muka tsaya muka ce za mu yi wanga al'adarmu wanda yake ba a taɓa yi ba. Amma kai ma ina son maka wani tambaya guda. Tun da kake aikin jarida, ka taɓa ganin an kawo yaro an mai aski cikin bainar jama'a?
Na taɓa gani.
To, alhamdulillah. To, ina ji ta nan ɓangaren gari, ina ji kila baƙo ne ga mutane nan. Amma to yau mu kuma mun waye ma mutane kai irin haka, don ke gado ne, ya kamata a yi haka. Kuma muka yi, al'ada ne na Zamfarawa. Shi ne muka yi.
A ƙarshen maganarka, wani kira za ka yi da jama'a? Saboda yau in ka duba masarauta, kabilu duka kowa na da masarautar shi, kowa kuma da irin tsarin da yake tafiyar da masarautar shi. Yau kun nada fadawa, hasatan kai ne Galadima, kuma mun san sarkinku ba mai zama haka ba ne. Na san Galadima nauyin duka watakila zai koma wurinka ne da sauran fadawa. Wani irin yunkuri ko wani irin mataki kai za ka ɗauki in ba sarki game da ku ga ci gaban Zamfarawa ko Hausawan Accra duka?
Ina ji na gode da wannan tambayar da ka yi. Na san ba Zamfarawa ba, kowane kabila, kowane kabila yana da shugaba, kuma kowane kabila yana da mataimaki wanda za su mara masa baya. Kuma kowane kabila in aka sa cikin masarauta, shi ma ya zama wannan kabilan kenan. Ba wai sai ce a'a, don an ɗauke ka ba Bazamfare ba ne. In dai an sa ka cikin masarautar Zamfarawa, to ka shiga cikin Zamfarawa kenan. Kuma ina so mu fadawa da shi sarki baki ɗaya za mu haɗa kanmu, ko me za a mu yi baki ɗaya, za mu je tafiya tare, mu yi tafiya tare, kafa tare, mu gudu kuma tare. Abin da nake gani za mu yi kenan. Kuma ina kira duk inda Zamfarawa suke ga yau cikin wanga loko, ko ina suke, kowane lungu, kowane sako suke, su zo mu haɗa kai duk baki ɗaya, mu yi tafiya guda, mu je tare kuma mu tsira tare. Abin da nake kira kenan ga duk kowane irin Bazamfare wanda yake cikin Greater Accra, ba ma Accra ba baki ɗaya, da yake muna cikin kan social media ko ina. Yau magana da muke da kai, in ka duba kila saƙonmu kan Facebook ko wani abin da za ka ji ya shiga duniya baki ɗaya. Kuma muna gode ma Allah da Allah ya sa haka nan, kafin haka ya sa ya zo haka ma mu Najeriya, ina ji muna da kujera nan cikin Abuja, muna da kujeru ta side West Africa da media suka shiga cikin Europe, za ka ji bayananmu da dama wanda yake ana wannan sako. Ina ji sarautar mu ga ya girma kuma ya ƙosa. Ina ji kafin mu naɗa wanga sarauta, Mun daɗe muna neman irin wanga lokaci, sai kuma Allah ya kawo mana mun shiga wanga lokaci, sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Galadima ya ce kafa tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Jama'a masu kallon mu, in kuka shigo cikin fadan Zamfarawa, in kuka kalli kasa har zuwa sama da sarkinmu, masu kallon mu da kuke kallon mu a Najeriya, kuna kallon sarkinmu irin shirin da ya yi, za ku zata watakila sarki ne na wani ɓangare a cikin Najeriya, don an ce Zamfarawa, amma sarkin Zamfarawa ne na Ghana, kuma Zamfarawan Greater Accra, shi ne shugaban sarautar Zamfarawa. Wayansu na wani karin magana suna cewa wai tsintsiya madaurin shi ɗaya. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duka abu biyun da ya sa aka yi wannan masarauta, ba abin da ya kamata a yi saboda ci gaba. Shi yasa Galadima kuma ya yi mana zance. A nan za mu kawo ƙarshen wannan shirinmu da muke kawo muku kai tsaye a gidan sarki. Sunana Muhammad Kamaluddin Shaban Ibrahim, nake gabatar muku wannan shiri a gidan sarki. A tare da ni da sarki, da ainihin sarkin zangon Greater Accra, Alhaji Yahaya Hamisu Bako, sai mu ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.